Shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa. A yau a wannan shirin namu za a yi magana, maudu'in mu zai magana ne akan ainihin fassarar ainihin mafarkin kasuwa. Don haka masu kallon, sai ku biyo mu don jin yadda malam zai yi bayani akan idan ka yi mafarki da kasuwa. A karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A to masha Allah, akarmakallah, masu kallo za su so su ji a yau maudu'in namu yadda zai kama.
Na'am. Alhamdulillah, yau maudu'in mu zai tashi ne a ɓangaren mafarki na kasuwa. Da yanayin yanda rabe-raben mafarkin yake.
Na'am.
Tunda shi mafarkin kasuwa ɗin ya kasu kashi-kashi.
Na'am.
Yawwa. Da farko dai shi mafarkin kasuwa yana nuni ne a bisa matsaloli.
Na'am.
Kuma kaman kafin gana mun gaya muku mafarkai kala uku ne. Akwai mafarkin da yake daga Allah ne, akwai mafarkin da yake daga sharrin shaiɗan ne ko sharrin masu sihiri, wanda yake mafarki na ban tsoro da sauransu, wannan kaga sharri ne na mutane ko aljanu. Akwai kuma mafarki wanda yake kai ka ƙirƙira ma kanka. Mai yiwuwa wani abu ya faru, ka je ka sa tunanin abin a ranka, ka tashi da kai bacci da shi, ka kai mafarkinsa. To kaga irin wannan ba mai tabbatuwa ba ne.
Na'am.
Sai dai akwai irin mutanen da in suka yi mafarki yana iya tabbata, su baiwa ne. Shi kuma wanda yake daga Allah daman yana kaɗa'in yana faruwa, amma wani yana zuwa a farko a kusa, wani kuma yakan daɗe bai faru ba, sai kaga an ba mutum hukuncin mafarki ya ce bai gani da wuri ba.
Na'am.
Shi kuma na sharrin nan wani yana faruwa da wuri. Da wani kuma ana addu'a Allah na kiyaye shi. Su kansu wato mafarkan kala-kala ne. Lokutan mafarkan, akwai irin lokutan da in aka yi mafarki bai cika tabbata ba.
Na'am.
Duk za mu yi wannan bayanin. Sannan kuma shi mafarkin kasuwa yana nuni a bisa matsaloli ne. Domin kowane wajen ciniki ana samun riba, ana samun riba kuma ana samun asara.
Gaskiya ne.
Kaga shi kasuwa yana zuwa da riba, yana zuwa da asara.
Ƙwarai kuwa.
Hakika Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, Allah Subhanahu wata'ala ya ambaci ciniki da yaƙi.
Na'am.
Ya ambace su a cikin littafinsa mai girma. Sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ce, ba na shiryar da ku zuwa ciniki wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba.
Na'am.
Allah yake faɗa da kansa. Shine Allah Subhanahu wata'ala ya ce to ku ba da gaskiya ga Allah da kuma manzonsa.
Na'am.
Ku ba da gaskiya, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa.
Na'am.
Sannan kuma ku yi yaƙi saboda Allah idan za ku yi yaƙi.
Na'am.
Da dukiyarku yawwa, da kuma kawunanku.
Na'am.
Insha Allahu. Sannan kuma 'yan kasuwa suna yaƙar kawunansu da dukiyarsu. Sai ka ga wani ta iya yiwuwa ya fara kasuwanci, wani ya zo ya ɗara shi.
Gaskiya ne.
Da dukiyar nan nasa zai jefi wancan, ya jefi wancan, a durƙushe wancan. Gashi shi nan.
Gaskiya ne.
Maimakon ka je ka yi aikin alkhairi da wannan dukiya.
Gaskiya ne.
Kuma da zaran ka tasa ka ce wani bai isa ba, to lokacin za ka ga cewa lallai kai ɗin ne baka isa ba.
Lallai kuwa.
Yawwa, amma in mutum duk sharrin da zai bibiye ka da shi, kai ka nemi tsari, Allah zai kiyaye ka kuma za ka ga ƙarshen sa.
Ƙwarai.
Amma duk nasaran ka in dai za ka nema ka ga ƙarshen wani, to Allah zai kishin bawansa.
Lallai kuwa.
Sannan kuma haka mafarkin kasuwa yana nuni da abubuwa kamar haka. A makaranta da taruwar jama'a inda ake wani aikin alkhairi, yana nuni a bisa makaranta ko samun alheri ko wani buɗe makaranta wanda jama'a za su taru. Ko yin wani aikin alkhairi wanda jama'a za su taru ma mutum shi mai mafarkin.
Na'am.
Yawwa, da dai duk abin da za a samu da tarin lada a cikinsa mai yawa a wajen Allah.
Na'am.
Duk abin da za a samu tarin lada shi ma yakan nuna lallai fassarar mafarkin kasuwa shi ma yana nuni da wani abu da za a samu tarin lada wanda za a yi ko kuma ake yi.
Na'am.
Wanda ya samu kansa a wata kasuwa wacce bai santa ba, Yana nuni akan wata ƙaddara da yake so ya sayar da ita, amma kuma ba zai samu riba mai yawa ba.
Na'am.
Idan kuma an sai da ƙaddaran, to za ta kasance ba ta zo da riba mai yawa ba.
Subhanallah.
Yawa, in kuma a lokacin da ake yaƙi ne mutum ya yi mafarkin, to lallai idan mutum a lokacin da ake yaƙi ne mafarkin kasuwa, to lallai zai gudu ya bar ladansa.
Subhanallah.
Irinsa ne za a ga ana yaƙi mutum ya gudu.
Na'am.
Eh, saboda gudun kar a kashe shi. Yawa, idan mai neman ilimi ne, ana jan hankalinsa ya nemi wannan ilimin saboda Allah.
Na'am.
Yawwa, da alamun in ya nema ya tsaya ya ilimin saboda Allah zai samu ɗaukaka.
Na'am.
To idan ba ɗaya daga cikin waɗannan da muka faɗa ba ne, wanda muka kawo sunayensu, to lallai mutum yana da sakaci a cikin wato yana da sakaci da sallah a cikin jam'i.
Na'am.
Eh, mutum sai ya gyara.
Gaskiya ne.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatun ma bainana wa bainal munafiqina annahum la yashhaduna isha'i wa subhi.
Na'am. Na'am.
Ba sa alamomin wannan kuma shi akwai musamman wannan isha'i da kuma asubahi.
Na'am.
Sannan kuma akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su da dama wanda yake cewa yake faɗakarwa akan bin jam'i.
Gaskiya ne.
Eh, lalle akwai su wanda yana da matuƙar muhimmanci. Sai mafarkin kasuwa.
Na'am.
To lallai akwai abun da yake aikatawa wanda an hana aikata wannan abun a cikin aikin hajji, amma kuma yana yin sa, to sai ya gyara.
Na'am.
To idan malami ne yayi mafarkin
Na'am.
yayi mafarkin kasuwa, to lallai yana ba da fatawa wacce bata dace ba.
Subhanallah.
Shi ma sai ya ƙoƙari ya gyara, abin da bai sani ba ya je tambaya.
Na'am.
Yau idan kuma mutum ba shi daga cikin waɗannan su ma da muka ambata,
Na'am.
to lallai baya duban Allah a cikin sallansa, ma'ana baya sa Allah a sallansa, kawai yana sallah ne ba tare da fuskantar Ubangiji ba.
Na'am.
Yana sa wasa a sallah.
Eh, ba nutsuwa.
Kaga sharrin shaiɗan na shiga Yawwa.
Kawai zai yi ta ka a ce baya yi.
Yawwa. Yawwa, idan mutum ya ga liman yana ruku'u ko sujjada, ko kuma lokacin da yake sallah baya cika ta daidai, a cikin mafarkinsa ya ga haka, to ko kuma ya ga ya yi sata a cikin sallah, to kaga shi ma sai ya kiyaye, domin sata mafi muni ce ita ma.
Na'am. Gaskiya ne.
Sata a cikin sallah abu ne mafi muni.
Na'am.
Sannan kuma amma idan kuma kasuwa ce wacce take sananniya, mutum ya yi mafarkinta, to lalle irin wancan mutum ya san wannan kasuwa. Kamar kana zuwa Kwari ga sabgoginka, ko kuma dai kai mafarki da kasuwan Kwari, daman kana zuwa kai sabgogi, ko Wambai, ko manyan kasuwannin mu dai da ke duniya da dai sauran, to kaga lalle yana nuna maka cewa shi kuma idan ka sani, ko kuma mutum ya ga gobara, ko kuma mutum ya ga wata Ƙoramar ruwa wacce take gare-gare, take wato tana gudana, abin sha'awa, iska yana kaɗa ta, mai daɗin shaƙa. To lallai kasuwancinsa zai kankama sosai.
Na'am.
Zai samu ɗaukaka. Sannan kuma za a samu ciniki, a samu abin kaiwa baki mai yawa.
Allahu akbar.
Haka kuma idan aka samu mutum, wato idan aka samu wato mutanen kasuwa dukka suna gyangyaɗi. Sai mutum ya mafarkin ga mutanen da ke cikin kasuwa kowa yana gyangyaɗi.
Na'am.
Ko kuma mutum ya ga kantunan ka da ke kasuwa, ma'ana a wasu jihohin ana cewa, musamman Kano suna cewa kanti, wasu jihohin kuma ana cewa shago.
Ƙwarai kuwa.
Wasu Kanawa idan ka ce maka shago, to inda goro zai kwanta ne ko a ba da haya.
Gaskiya ne.
Wasu kuma kantina su ne Yawwa, to amma ni wasu jihohi da dama shago suna kiran inda ake ɗan sayan kayan abinci su manja, man ƙuli, biskit shine shago.
wajen neman kuɗi. Na'am.
Yawwa, kanti kuma wanda ake sai da kayan kanti na yara.
Na'am.
Yawwa, dukka suna, sai mutum ya ga shaguna dukka suna rufe. To lallai a nemi tsari domin yana nuni da rashin samun ciniki.
Subhanallah.
Ko asara a wannan kasuwancin ko a cikin wannan kasuwa. Yawwa, to Allah ya tsare mu, wannan shine abin da muka zo da shi yau insha Allah.
To masha Allahu. Masu kallon mu, kun ji yadda al'amarin subhanahu wa ta'ala ya kawo, malam ya bamu ainihin bayani akan fassarar ainihin mafarki. A kullum muna samun masu turo mana da ainihin tambayoyi sakamakon irin yadda suke kallon wannan ainihin fassarar mafarki. Akwai wani mai tambaya da ya yi tambaya, mace ce tana sunanta Hafsa Ibrahim daga Damaturu, tana cewa tana son menene fassarar mafarkin tattabara ko mafarkin kaza.
Na'am.
Eh, tana son su ji ya abin yake.
Alhamdulillah. To, mafarkin tantabara ko kaza. To, idan namiji ne ya yi wannan, idan mace ce ta yi wannan mafarki, to za ta auri wani namiji mai siffan Fulani.
Na'am.
Eh, kuma lalle yana da ilimi sosai, sai dai kuma za ta ga wasu abubuwa wanda ba ta yarda da shi ba tattare da shi, wanda bai samu mata natsuwa ba.
Na'am.
Eh, ko tana da wasu ɗabi'u wanda, ko kuma yana da wani ɗabi'u wanda yake ba za ta so ba.
Na'am.
Eh, amma dai mutum ne mai ilimi.
Na'am.
Kyakkyawa haka.
Na'am.
Idan kuma namiji ne wannan mafarkin, to mace ce zai samu mai siffan Bafulatana.
Na'am.
Kuma lallai ta kasance tana da ilimi.
Na'am.
Amma akwai abubuwan da zai gani wanda bai yarda da shi ba tattare da ita.
Na'am.
Idan kuma mutum ya kai mafarkin kaza, to magana ce ta aure.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah.
In namiji ne ya kai wannan mafarkin, to shi auren ma zai auri wata mace ce wacce ita ma mai hankali, mai ilimi, amma ba ta da hankali.
Na'am. Allahu akbar.
Lallai kam, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To aka wa masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe tare da ainihin Malam Mubarak M Sani TRK, wanda yake bayani a dangane da ainihin ƙaddararka ta tafin hannunka, sannan kuma yake yi ƙoƙari ya baka shawarwari a inda zaka je ka nemi kuɗi da kuma ainihin inda wace mace ya kamata ka aura, sannan kuma da ainihin tauraronka da jalabinka. To wannan yana magana akan cewa akwai lambobin waya da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don tuntuɓar malam abin da ba a fahimta ba ko wata tambaya, ko kuma za ku yi wani comment section, za ku iya bibiyan mu a ainihin Facebook, Instagram, TikTok ko kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Malam Mubarak M Sani TRK, insha Allah, don ganin ainihin ragowar bidiyon da mutum bai kalla ba. Abubakar Aramma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.